Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar muku da shiri na musamman a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda muke gabatar muku da rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. A yau ne jam'iyyar APC mai mulki ta gabatar da sayar da fam ɗin tsayawa takara tun daga matakin shugaban ƙasa har zuwa matakin 'yan majalisun jiha. Tuni dai majiyar tamu ta samu cewa Dr. Hussaini Suleiman Kangiwa ya sayi fam ɗin tsayawa takara domin samun damar wakiltar al'ummar yankin Kebbi ta Arewa a babban zauren majalisar dattawa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kazalika mun yi nasarar zantawa da mai magana da yawun shi Dr. Hussaini Suleiman Kangiwa, ga kuma yadda zantawar tamu ta kasance. Son ka gabatar da sunanka a taƙaice.
Sunana Mubarak Garba, ana kira na MG Welfare.
To, MG Welfare, Mr. Welfare, shin kamar yanzu ga muke ganin cewa kun sayi fam tsayawa takarar sanata na Kebbi ta Arewa. Me za ka iya cewa game da wannan fam da kuka sayi?
Eh to gaskiya na farko sai dai in yi wa Allah godiya, Allah subhanahu wata'ala musu cewa ga fom ɗin da za mu sayi tun kafin mu sayi wannan fom ɗin.
Na'am.
To shi yasa muka sayi wannan fom ɗin tare da kuma gaskiya da amana, kuma ba gudu ba ja da baya. Wannan fom ɗin mun saye shi da gaskiya. Kuma da gaskiya za mu fito mu yi takara kuma mu yi siyasa wadda a siyasa, siyasa ba ta gaba ba, siyasa ba ta faɗa ba, siyasa ba ta tashin hankali ba.
To kamar
Don haka mu yan APC ne kuma muna cikin APC, don haka yasa muka sai fom na APC za mu kuma yi takarar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar APC ta Dr. Hussaini Kangiwa insha Allah.
To yanzu da muke wannan magana da kai, na san da cewa mahi yawan talakawan da ke yankin Kebbi ta Arewa za su so su ji makasudin da ya sa hashi dokta ya yi tunanin cewa ya tsaya tseren wannan takarar kujera ta sanatan Kebbi ta Arewa. Mene ne makasudi?
Gaskiya idan ka duba na farko dalilai suna da yawa waɗanda ya sa muka yi tunani ko shi Dr. Hussaini Kangiwa ya yi tunanin sayan wannan fom ɗin na tsayawa takara. Akwai abubuwa waɗanda muke tunanin idan mun kai wannan gurin za mu yi gyara. Na biyu, Dr. Hussaini Kangiwa mutum ne wanda ya daɗe a cikin siyasa, yana da experience ko in ce yana da ilimi da dama akan siyasa, ya kuma san meye matsalolin al'umma, ya kuma san meye al'umma suke so, ya san meye al'umma ba sa so. Sannan ya san cewa gwamnatance akwai abubuwa waɗanda ya kamata a ce yayi. Yana ganin cewar hakan zai iya sa ya fito ya tsaya ya tsaye ya yi takarar sanata domin ci gaban matasa da kuma ci gaban al'umma da kuma ci gaban mata, tsofaffi da yara. To wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa muka ce bari mu fito mu yi kuma a yi da mu.
To kamar yanzu duba da cewa mahi a akasari zaka iske uwar jam'iyya ta kira 'yan jam'iyyar ta waɗanda suka sayi fam na nuna ra'ayi ga wata kujera domin ta daidaita su su yi maslaha. Kana ganin cewa idan an kira mai gidanka ya taho a zauna a teburin sulhu da shi, yana zai amince kuwa?
Eh to shi sulhu, idan aka ce sulhu, ka san shi a addinance sulhu gaskiya ne.
Na'am.
Kuma sannan sulhu ana magana akan maslaha tsakanin wane da wane. Sannan idan an kira ka sulhu ba matsala ba ce ka zo don ka saurari meye buƙatar kiran da aka yi maka. Idan kiran da aka yi maka kana buƙatar ka amsa, sai ka amsa, idan kuma baka buƙata sai ka yi watsi da kiran. Ina tunanin in an kira sulhu za mu iya zuwa.
Na'am. To da ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga 'yan uwanka matasa duba da cewa su ne ke tafiyar da al'amuran siyasa da kuma rayuwa ta yau da kullum?
A kiran da zan yi ga matasa musamman jihar Kebbi da kuma Najeriya gabaki ɗayanta, na farko dai siyasa ta riga ta canza, sannan kuma an riga an waye, an san cewa wannan shine daidai, wannan ba shi bane daidai.
Na'am.
To da nake yi ga matasa shine su gane cewa yanzu siyasa idan ka ce ka yi siyasar da ta kuɗi, to ka zo da mutuncinka, kuma sannan shi wannan ɗan siyasan ba zai ga darajar ka ba. Ta a'a na zai je ya kashe maƙudan kuɗi sai fom, ya dawo ka zo gidansa ka yi masa tsaye, dole dole sai ya ɗauki kuɗi ya baka, ya ɗauki kuɗi ya baka, ya kai ga kujera, har ka iya yin tunanin cewar za ka iya sake dawowa ya gane ka da daraja.
To ba zai ganka da daraja ba. Mu wannan siyasa mun san da ita, mun sani, ni matashi nake, na gani a ido na. A duk lokacin da nake tada ɗan siyasa ya ɗauko abu ya bani, zan nuna masa ban da ra'ayi, ni shi nake da ra'ayi, da shi zan yi tafiya. A shi yasa na yi tasiri, nake da daraja a idan kowane ɗan siyasa. Idan na buga masa waya zai ɗauki wayata, idan na nemi ganin sa zai bani dama in zo in gansa, in ba da shawarori, a yi mu'amala. To ina ba da shawara ga matasa da su fito su yi irin wannan siyasa don ci gaban kansu da ci gaban ƙasa gabaki ɗaya, a yi kishi. So idan kai matashi kai wannan, to ina mai tabbatar maka duk lokacin da kuke son ku ga shugaban ku mai wakiltar ku, kuka zo kuka kawo masa korafin ku da kukan ku, in baka misali akan kuna buƙatar a yi muku wani famfo a unguwa, ko a yi muku wani gini na masallaci, ko a yi muku wani abu, zai kalle ku da daraja, zai muku abun nan cikin yanda kuke son shi. Amma kun zo yana ɗaukan kuɗi yana baku babu gaira babu dalili don ku zaɓe shi, ai shi don kuɗi kuka bashi ya zaɓe ku. To shi yasa nake son ina kira ga matasa su gyara siyasan su, su zo a yi. Idan kana da ma wani abu a matsayinka na matashi, to ka yi amfani ka yi wani abu na burgewa na ɗan takararka da kake buƙata ya gani, ya yadda da cewa wannan eh lallai yana tare da mu, yana son shi. Ko fasta ka yi masa da hoton ka ya gani, ya san cewa ka yi ƙoƙari. Wallahi idan ka sake dawo gurinsa zai ganka da daraja.
To masha Allahu, muna godiya. To madalla, masu kallonmu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. Don haka muke roƙonku da ku danna mana subscribe domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.